Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 9. Dariyar da suka yi ita ce ta rage musu raɗaɗi da kuma damuwar da suke ciki. Rabon da su tsinci kansu a irin halin farin ciki haka tun farkon tafiyarsu. Hutar da kansu suka yi game da neman hanyar da za su sauka ƙasan tsibirin. Labarin gida suka fara yi cike da shauƙin mahaifansu. Daɗin labarin da suke yi ne ya mantar da Annur halin da matar shi take ciki. Ita kuwa ganin bishiya nesa kaɗan da inda take, miƙewa ta yi cike da shauƙin wurin. Ƙarar takun jan ƙafar mutum da suka ji ce ta sanya su miƙewa da sauri. Lara ce yake taka ƙafa ɗaya tare jiran ɗaya ƙafar tamkar karyayya. Kanta kuwa a lauye ya je gefe ɗaya sak siffarta abin tsoro. Nan fa hankalin Annur ya kai ga Nur da ke dab da ƙarasawa wurin bishiyar. Duk da ganin su da Lara tai, hakan bai sa tayo kansu ba face wurin Nur da ta yi gadan-gadan. A firgice ya kan irin mahaukaciyar shi ganin abin da Lara ke shirin aikatawa. Tamkar yadda kadangare ke gudu haka Lara ta faɗi ƙasa tamkar kadangarwa ta falfala da azababban gudu. Kafin ya nasarar ƙarasa wurin, tuni Lara ta suri Nur sun yi ƙasar rami. Wata mahaukaciyar ƙara suka sake ganin wannan al'amari. Kafin su ankara, Annur ya daga mahaukacin tsalle ya bi bayansu. Su ma sauran mara musu baya suka yi suka gangara ƙasan tsaunin. Buɗe idonsu suka yi suka wayi gari suka gansa a cikin wani gari. Kafin su yi yunƙurin janye su, Annur take wata iriyar guguwa ta turnike wurin. Nan fa mutanen rugar suka fara fitowa da makamai cikin ɗaga murya suna kowa ya shirya. Annoba Nur ta dawo. Ku fito da duk wani nau'in makami da kuka san kuna da shi. Wannan alama ce ta annoba ta dawo. Wani ƙaƙƙarfan mutum ke shela cikin kakkausan amo. Mata da yara gidaje aka fara sanya su ana kullewa. Mazaje kuma mugayen makamai suka ɗauka tare da tunkarar Snur suna ihun sai sun kashe ta. Wannan hayaniya ita ta farkar da su daga suman wucin gadin da ya awon gaba da su. Kafin su ankara guguwar talafa, sai dai cincirin da mutanen da suka nufo su da makamai a hannu ya sa su shirin guduwa daga sharrinsu. Ƙawanya suka yi musu ta yadda babu wanda ya isa ya gudu daga wurin. Cikin murya mai nuna alamun mugunta ya fara magana. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Shin me ya maido ki wannan gari bayan korarki da muka yi ke da ɗan uwanki? Shin kin dawo ne ci gaba da yi mana ɗauki ɗaiɗai? A wannan karan ba za mu bar ki ki sake shakar wannan duniya ba. Ya zama dole mu kashe ki daga ke har waɗanda suke tare da ki. Wani tsamurmurin mutum ya karasa maganar tare da nuna ta da kaifaffiyar addashi. Cike da mamaki Annur ke kallon Nuru wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ta dawo cikin hankalinta. Su Munif kuwa ganin suna cikin wani sabon bala'in wanda fitar su sai Allah ya sa suka fara maimaita kalmar shahada domin da wahala mutanen nan su raga musu. Za ku miƙo ta ko sai mun fara ta kanku? Me kuke jira da su? Yadda ta hallaka yaranmu, ita ma kamata ya yi mu kashe ta tun kafin ta rikide ta koma siffarta ta asali. Cewar wani magidanci da ya fi sauran zaƙewa. Kafin ku kashe ni, na roƙe ku, ku fara haɗa ni da baffana, kada ku cutar mini da baffa, na roƙe ku. Ƙarya kike mashaji ne, dole ki mutu yau ba sai gobe ba. Kamar yadda bayan korar karen da muka yi miki ke da ɗan uwanki, muka ga babu amfanin barin baffanki a raye, mun kashe shi. Mun ƙone gidanku domin in yana raye za ki iya dawowa garin nan. Da muka kashe shi yanzu kin ga ke ma dole mu kashe ki. Ba ki da sauran wani amfani. Jininki kuwa dole a bayar da shi ga Jaulau domin kin yi mata ɓanna ba kaɗan ba. Ya ƙarasa maganar tare da jefa mata wani hoto na baffa da kafin su kashe shi ya roƙi in ta dawo su bata. A gigice ta ƙwace tare da ɗaukar hoton baffa tare da sakin wani gigitaccen kuka. Ilahirin jikinta kirma ya fara, don haka hoton cikin rigar da ta saka shi lokaci ɗaya idanunta suka rikide zuwa red. Ƙarasa zubewa ta yi jikinta na wata iriyar kirma tamkar wanda aka jona wa shokin. Ganin irin birgimar da take cikin ƙasa, yadda take birgima cikin ƙasa ya haddasa musu ja da baya cike da firgicin abin da zai biyo baya. Ku ɗauke ta tun kafin ta rikide.
Shugaban ya faɗa a cikin kakkausar murya. Gashin kanta mimmiƙewa yayi lokaci ɗaya, faratan hannunta suka yi mugun tsayi gami da tsini. Saman iska suka ga an miƙar da ita. Idanunta sun ƙara sarkiɗewa, ba ka ganin baƙi kaf idan ta ya koma jajir. Sanar kuwa cike da tsananin tashin hankali suke kallonta tare da ja da baya. Mutanen ƙauyen kuwa wata igiya suka samu suka fara zabaro ta daga saman iskar. Ƙoƙarin hana su ƙarasa nufinsu da suka ga Anur za su yi ya sa suka rirriƙe su cike da mugunta suka mai da hannuwansu baya. Ihun wani garjejen ƙato da suka ji ne ya sa su juyawa da sauri. Hannun Nur ne ya nutse ya ɓullo ta gadon bayan wani saurayi, ko shurawa bai yi ba ya ce, "Gagarin kuna." Nan fa ta dinga shakarsa tana kashewa. Duk wani ƙoƙari da suka yi na ganin sun tsaida ta, amma abin ya ci tura. Domin tamkar wadda ke ɓacewa haka ta rinƙa yi musu ɗauki ɗaiɗai. Adadin mutanen da ta hallaka zai kai 10, domin shaƙa take ko ta luma mutum hannunta ko shurawa bai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na nufin Nur ba mutum ba ce? Ubangiji ka kawo mana ɗauki, kai mai iko ne akan komai, Anur ya faɗa cikin zuciyar shi. Ganin yadda jinin suke ambaliya ya sa suka baɗa mata wani garin magani a fuska. Wata kururuwa ta saki tare da faɗuwa ƙasa, ganin sa Annur na neman kwacewa ya sa suka sumar da sunan wurin. Haɗe su suka yi wuri ɗaya suka ɗaure tare da nufar wani ɗaki mai kama da kango, nan suka watsa su tare da garkame ƙofar. Kanshi da ke juya mishi ne ya sa shi saurin miƙewa, bakin shi ɗauke da ambaton Allah. Halin da ya gansu ciki ba ƙaramin tayar mishi da hankali ya yi ba. Ɗaure suke da sarƙar ƙarfe da duk ƙarfinka ba za ka iya ƙwace ta ba. Kafa da hannuwa a kulle suke, kukan da Muniba ta fara ne ya tayar da sauran. Ganin halin da suke ciki ya sa Aswad ita ma zub da hawaye cike da fidda rai daga fita daga wannan ibtila'i. Me yasa? Me yasa ba za ku roƙi Allah ya fitar da mu ba? Kuka yana magani ne? Ku daina, kuna tayar mini da hankali ne, domin ku amana ce a wurina. Fata na shine ko da ni ban koma gida ba, rai ya yi halinsa, ina roƙon Allah ya mai da ku gida lafiya. Cewar Anur. Ba za ki mutu ba, dukkanmu insha Allah za mu koma gida. Cewar Aswad murya na kirma. Ina roƙon ku wata alfarma. Suka jiyo muryar Nur ta faɗa. Cike da mamaki suke kallon Nur da ke gefen Anur ita ma ɗaure. Ku suwaye? Me yasa kuka ceci rayuwata? Na roƙe ku, ku faɗa mini gaskiya. Ta ƙarasa maganar cikin galabaitacciyar murya. Sanin mu suwaye bai da wani amfani a wurinki. Mu ya fi kamata da ki sanar ke wace ce, mutum ko aljan, cewar mu ne. A'a mu ne, babu zancen ɓoye-ɓoye, mu sanar da ita gaskiyar lamari. Domin a halin da muke cikin rayuwa ko mutuwa bai kamata mu ɓoye mata komai ba. Anur ya faɗa yana mai fuskantar ta. Ni Annur, Munib Asad Muniba Aswad. Wannan shine sunayen abokanan tafiyata. Tun daga farkon tafiyar har kawo yanzu, babu abin da ya ɓoye mata gaskiyar shi ya sanar da ita. Babu abin da ya ɗaga mata hankali kamar aure da ta ji ya sanar da ita an yi mata a cikin wannan tafiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji, kai ka san halin da nake ciki. Kai ne mafi sani game da wannan aure da ya same ni. Na zo duniya ba tare da sanin mahaifiyata ba. Na rasa ɗan uwana a lokacin da nake tsaka da neman taimakon shi. Na rasa mahaifina a lokacin da na rasa ɗan uwana. Ubangiji, ba ni da gata, ba ni da dabara game da komai. Ya Allah, gani gare ka, ba ni da kowa, ba ni da komai. Ta karasa maganar cikin kuka. Jin wannan hali da take ciki ya sa su zubar da hawaye domin jin tsabar ibtila'in da ke ɗawainiya da ita. Kina da kowa tun daga ni Ubangiji ya mallaka miki. Lokacin da ba kya cikin hankalinki, ni ne ɗan uwanki, ni zan zame miki uwa, zan zame miki uba. Alƙawari ne, in dai ina raye ba zan bari a cutar da ke ba. Ko da zan rasa rayuwata ba zan bari ki wulaƙanta ba. Anur ya karasa maganar cikin murya mai nuna abin da yake faɗa daga cikin zuciyar shi ta fito. Girgiza kai ta yi tare da yin murmushi wanda ake kira da yaƙi kafin kuka ciwo. Kai ya baka san wace ce ainihin matarka ba. Da yanzu za ka datse igiyoyin da ke tsakaninmu. Ni ba wadda ake tausayi ba ce. Kowa guduna yake, kowa ya tsane ni. Ko da mutane lafiyar su lau, in dai na bayyana a wurin, tabbas ko bala'i ba zai aikata abin da ni zan aikata ba. Za ku ji tarihin rayuwata mai cike da abubuwan mamaki da al'ajabi. Shin kun shirya jin tarihin rayuwata?
Ta ƙarasa maganar ta da kallon su da raunanin idanunta. Jikinsu ya yi sanyi inda zuciya suke harbawa da sauri, sun ƙagara su ji shin wace ce Nur. Wace ce Nur? Garin Gangare gari ne mai cike da al'umma da dama wanda suka kasance da mabambanta addini har ma da al'adu. Musulman da ke cikin garin ba su da yawa, shi ma sun musulunta ne sakamakon wani bako da aka yi a garin wanda ya kasance musulmi. Nan fa ya fara kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Wasu sun aminta da karɓar addinin shi, wasu kuma suka juya mishi baya. Sarkin garin ya kasance ga sirkumin arne ne wanda shi ke jagorantar bautar abin tsafin su, wato Jaulan. Al'adar wannan gari, duk macen da ta haifi 'yan biyu, wato tagwaye, a gabanta ake yanka su a shayar da Jaulan jininsu. Domin a binciken da suka yi sun gano tagwaye ne za su kawo ƙarshensu. Malam Mahabub shine farkon kawo musulunci a wannan gari. Tun farkon bayyanar shi a wannan alƙarya, matar shi ɗaya mai suna Mairo. Kasancewar kowa zai iya gabatar da addinin shi, ya sa sarkin garin bai hana Mahabub yaɗa addinin shi ba. Mahabub mutum ne mai sauƙin kai da daɗin sha'ani. Shine sanadin da mutanen gari, hatta wanda ba musulmai ba, suke ƙaunar shi. Matar shi Mero mace ce mai haƙuri da juriya, ba taɓa nuna ɓacin ranta ba ko mai za ka yi mata. Shi yasa Mahabub bai ƙaunar abin da zai ɓata mata rai. Kukan da ya jiyo ne cikin ɗaki ya sa shi nufar ɗakinta da sauri tare da yaye labule. Saurin goge hawayenta tai don gudun kada ya farga da kukan da take. Maryam, ba za ki daina wannan damuwar da kike ba ko? Haihuwa in muna da rabon ganin yaranmu za mu gani. In kuma Allah bai bamu ba, mu yi haƙuri mu dangana. Ƙila ya fi mu sanin abin da ya sa ya hana mu yara. Shi ne mafi alkhairi. Maryama, kada ki kasance cikin masu yi ma Allah butulci. Hawayen da ke gudu saman fuskar ta ta share. Malam, ba rashin haihuwa kaɗai ke sa ni kuka ba. Malam, ka baro mahaifarka da kuma 'yan uwanka. Mun dawo cikin arna mun tare. Ba ka gudun abin da zai faru nan gaba idan Allah ya azurta mu da 'ya'ya? Mu dogara ga Allah, shi ke yaye duk damuwa. Zama cikin waɗanda ba musulmai ba kuma, kada ki damu, za mu iya jihadi wurin jawo su zuwa cikin musulunci ta hanyar kyautata mu'amala da su. Shikenan malam, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Damin ya amsa tare da fita daga ɗaki. Kasancewar gidan ƙauye ne haɗe suke da jama'u da dama, irin gidan nan ne da ake kira gidan gandu. Fitowa ta yi domin ɗora tuwon dare, ganin garin akwai hadari sosai. Murhu ta fara zuba ma itatuwa domin hura wuta. Jiti an ture ta gefe da ƙarfi, ɗago kanta ta yi domin ranta ya riga da ya ɓaci, kowa ce ce za ta aikata mata haka. Cinyara ce tsaye ta kwaɓe mummunar fuskarta tana hura hanci. Me ya kawo wadda ba ta da ɗabare jika a wurin murhu da ta san a halin yanzu masu 'ya'ya ne kaɗai ke ɗora sanwa? Tabbas wani magana ta ɓata ran Mero, amma kasancewar ba mace bace mai sargima, ƙyale ta ta yi tare da shigewa ɗaki, hawaye na bin fuskarta. Aikin banza, sai dai a ci a kashi, ko ɗa ɗaya an kasa haifa. Bayan kwana 2 tun bayan tashinta, yau take ta faman sheƙa amai har jikinta ya yi laushi. Wasu wasa tun bata gaskata ciki ba ne har ya zo ya fara girma. Murna wurin Mahabub abun ba a magana. Cinyara kuwa ganin wannan ciki ba ƙaramin baƙin ciki ne ya baibaye zuciyarta ba, hassada da ƙyashi suka fara tasiri a kanta. Tun bayan samun cikin Mero ta ɗaura aure da mugayen mafarkai, sanar da Mahabub ta yi halin da take ciki, don haka ruwan addu'a ya ci gaba da bata tare da hana ta zuwa rafi da ruwa. Katon bakin shi ya wangale tare da ke da dariya. A take jejin ya fara girgiza, bishiyoyin da ke kusa da ita suka fara kwaikwayon dariyar da yake, su ma suna buɗe bakunansu. Ki bani ita, Mero, ba za ki guje mini ba. Alƙawarinmu yana nan kuma dole a cika mini shi. Ki miƙo ta. Ya karasa maganar tare da miƙo wa Mero hannun shi da ya taho lu tamkar lagwani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Mero ta furta lokacin da ta farka daga wannan bacci mai ɗauke da mummunan mafarki. Maryama, lafiya? Me ke faruwa? Cewar Mahabub. Kuka ne ya ƙwace mata, ta kasa furta koda kalma ɗaya ce. Da ƙyar da rarrashi ya shawo kanta ta sanar da shi abin da ya faru. Tabbas hankalin shi ya tashi matuƙa, nuna Mera ne kaɗai bai yi ba gudun tashin hankalinta. Kwantar mata da hankali ya yi tare da yi mata addu'a ta koma bacci. Tun safiya Mera ke naƙuda, amma halin dauriya da ƙoƙari irin nata ta kasa furta halin da take ciki. Wasu wasu haihuwa sai ta yi kamar ta zo sai ta ɗauki. Hankalin malam ya matuƙar tashi, don haka babbar ƙawar Mera ya kira, wato Kulu.
Ba ta haihu ba sai gab da magriba. Ganin yara guda biyu, ɗaya mace sai kuma namiji, ya samu Habub jan wani dogon birki. Namijin ne kaɗai ke tsanyar kuka, macen kuwa idanunta buɗe suke tangaram, ta kafe mahaifiyarta da ido tun zuwanta duniya har yanzu bata buɗe baki da sunan kuka ba. Abin da mai rake ji a cikinta ya sa ta ya fito Mahabub da hannu alamun ya zo. Ina miƙa godiya ta ga Allah da ya nuna mini gudan jini na kafin koma gare shi. Jikina yana bani, kwanaki na sun zo ƙarshe. Na so in rayu da kai da kuma yaranmu, amma Ubangiji bai rubuta ba. Mahabub, ga yarana nan na bar maka, kada ka bari su yi kukan rashin mahaifiya. Ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. Ina alfahari da kai a matsayin mijina. Na san yara biyu ne. Abin da nake son faɗa maka game da macen shine, tari ne ya sarƙe ta tamkar wanda aka shaƙe. Lokaci ɗaya idanunta suka firfito, ta fara aman jini. Kalmar shahada da ta yi ne abu na ƙarshe, lokaci ɗaya jikinta ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula da Mahabub suka shiga maimaitawa, hawaye na gudu a fuskarsu. A guje Cinyere da ke laɓa jikin ɗakin ta nufi gidan sarki a guje domin shaida mishi an haifi tagwaye. Jin wannan magana da Cinyere ta yi ta sa sauran jama'ar da ke cikin fada suka hau sumbatu. Ina, ba zai yiwu ba, tagwaye ba zai yiwu ba, duk da ba addinin mu ɗaya ba, dole a kashe su. Ba za su taɓa rayuwar cikinmu ba. Ranka shi daɗe, me kake jira da ba za ka sa wani ya ɗauko 'ya'yan a ƙaddamar musu ba? Haka kowa ya ta tofa albarkacin bakin shi, nan fa fada ta kace mai da hayaniya, kowa na tofa albarkacin bakin shi. Ya isa, Sarki Gomal ya faɗa cikin kakkausar murya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.